Wanda ba sa rufe kwanukansu da daddare, bari ku ji umarni daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jabir radiyallahu anhu ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa, ku rufe tukwane, ku ɗaura rijiyoyin ruwa, domin akwai wata daren shekara da wata cuta ke saukowa. Ba ta wuce wani abinci ko ruwa da ba a rufe ba sai ta shiga. Hadisin yana nan a cikin Muslim. Duk umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallama wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan ya ce mu rufe, to mu rufe, domin kariya ce daga dukkan sharri na abin da ake gani da wanda ba a gani. A yau kimiyya ta tabbatar da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ƙwayoyin cuta suna sauka ta iska, ƙwari, sauro, ɓeraye da ƙudan zuma na shiga abinci. Bacteria na yawaita a abinci da aka bari a buɗe da daddare. Wanda wannan sunna ta riga kimiyya sama da shekara 1440. Wannan ya nuna cewa addinin Musulunci yana koyar da tsafta, yana koyar da tsari, yana koyar da kula da iyali. Addinin Musulunci ba addinin sallah ba ne kawai, addinin rayuwa ne gaba ɗaya. Amfanin hakan ga iyali: kare yara daga gudawa, kare iyaye daga cututtukan ciki, rage kashe kuɗi a asibiti, samun albarka a abinci. Abinda mutane ke yin kuskure shine barin kofi ko tukunya a buɗe, ko a ce ai gidan na da tsafta, ko kuma ba komai ba ne. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku rufe, to ku rufe. Ya ce ku rufe ko da da sanda ne, ku gifta shi a kai, sai a ce bismillah a ɗaura a kai.